Barima, labarin ribatar zuciya. Gabana ne mummuna faɗuwa, wanda hakan ya sanya ni dakatawa daga yunƙurina na ƙarasawa cikin lambun sakamakon abin da idanuna suka gane mun a wannan lokacin. Zaune na hange su ƙarƙashin wasu tagwayen bishiyoyi da ke cikin lambun, sanye cikin dogayen baƙaƙen kaya. Zaune take ta hakimce a tsakiyar wasu mata guda huɗu, tamkar sarauniya sun kewaye ta. Launi da sufa na tufafinsu iri ɗaya ne, sai dai kawai ita nata sun fi nasu ƙawatuwa da kayan ƙawa. Haka kuma wacce ke zaune a tsakiyar tasu ba na ganin komai daga fuskarta, kasancewar lulluɓe take da baƙin ƙyalle. Kamar yadda yake babu yadda za a iya na kai ga ganin fuskarta ba tare da ta yaye baƙin ƙyallen ba, haka ma hannaye da ƙafafunta. Ƙamshin turare iri daban-daban da hanci na ke jiyo mun shi ne ya sanya ni ci gaba da kasancewa a inda nake a tsaye, baya ga tsantsar fargaba da kwarjinin da mutanen ke da shi. Haka na tsaya sororo ina kallon su tamkar wasu sabbin halittu, yayin da zuciyata ta ci gaba da tsananta bugu, ƙwaƙwalwata ta soma bijiro min da tunane-tunane iri daban-daban a game da su. Shin wace ce wannan? Na soma tuhumar kaina cikin rashin tabbacin haƙiƙanin wace ce. Shin su wane ne ke kewaye da ita, kuma menene matsayinta a wajensu? Da yaushe suka zo wajen? Wane ne ya kawo su, kuma me suka zo nema? Haka na ci gaba da kasancewa a wajen tsawon lokaci, yayin da su kuma suka yi biris da ni ba tare da sun nuna suna sane da kasancewa ta a wajen ba. Wannan ne ya sanya na soma yunƙurin ƙarasawa gare su cike da fargaba, amma abin ya faskara sakamakon nauyin da ƙafafuna suka yi tamkar an ɗaura mun bulo a ƙasa. Ko dai wannan ita ce Bilkisu? Idan ita ce, menene ya sanya ta lulluɓe fuskarta? Idan ita ce, menene ya sanya har yanzu bata nuna ta ganni ba? Wannan ba ita ba ce, ba Bilkisu ba ce. Bilkisu ba za ta yi min haka ba. To idan har ba ita ba ce, me hakan ke nufi? Kuma me ya kawo su cikin lambun a irin wannan lokacin? Haka na ci gaba da kasancewa yayin da ɓangarorin zuciyata ke ci gaba da jayayya, na gaza kataɓus wajen aiwatar da wani abu. Sautin kiran sallar da na ji ne ya zo daidai da lokacin da na ga sun mimmiƙe tsaye a take, wanda hakan ya yi matuƙar girgiza ni tare da juyan mun da hankali. Daga inda nake a tsaye ina iya hangen lokacin da matan huɗu da ke kewaye da sarauniyarsu, biyu daga cikinsu suka nannaɗe dardumar da ke shimfiɗa a wajen, yayin da ɗaya daga cikin ragowar matan biyu ta tankwara kujerar da sarauniyar tasu ta tashi daga kai. Ina ganin su suka fito daga lambu suka kuma wuce ta gabana, yayin da duk a cikinsu babu wacce ta daga kai ta kalle ni, ballantana ta nuna ta san da tsayuwata a wajen. Haka suka ci gaba da tafiya ina kallon su. Biyu daga cikin matan huɗu na gabanta a matsayin 'yan jagora, yayin da ragowar biyu ke biye da ita suna take mata baya. Dukkaninsu ba sa magana. Na ayyana a raina. Tsinta kaina na yi kwata-kwata ba zan iya bari su ɓace wa ganina a wannan lokacin ba, wanda hakan ya sanya nan take na yanke shawarar bin su a baya da nufin ganin ƙwaƙwaf. Sannu a hankali suna tafiya ina biye da su har suka isa wajen wata madaidaiciyar farfajiya inda aka adana wasu baƙaƙen motoci biyu. Ganin motocin a wannan lokacin ne gaggawar tuna min da wani lokaci a wani guri a wata makaranta tabbas na taɓa ganin irin waɗannan motocin da aka yi amfani da su wajen yi min dodorido. Daga inda nake biye da su ina iya hangen su lokacin da suka ƙarasa wajen motocin biyu, inda daga cikin matan huɗu, biyu daga cikinsu suka shiga ɗaya bayan sun saye dardumar da suke ɗauke da su, yayin da ragowar biyun kuma suka soma buɗewa sarauniyar ƙofar baya ta ɓangaren dama ta soma shiga, kana suka bubbuɗe ƙofofin gaba suka bi sahun 'yan uwansu. Sai a lokacin na tabbatar da tafiya za su yi.
wanda ya sanya ni yin sassarfa da nufin cin masu kafin su ɗaga. Daidai lokacin da na zo gare su ne ya zo daidai da lokacin da motocin suka soma yunƙurawa da nufin tafiya. Amma duk da haka sai da na kai ga motar da na ga ta shiga, ina mai leƙa gilasan motar da na ga ta shiga ko hakan zai sanya na hango ta. Babu abin da nake iya hange sai hoton fuskata da ta soma naso kamar fanki a jikin gilas ɗin motar. Sannu a hankali motar ta ci gaba da shurawa, hannayena da ke dafe da ita na ci gaba da zaunawa har lokacin da ta gifta ni. Duk da tsananin takaici da baƙin ciki da suka taru suka turnuƙe ni, amma hakan bai hana ni ɗaga musu hannu ba. Ƙarfe 7:30 na ƙaraso zuwa cikin gidanmu a gajiye, zuciya ta cike fal da baƙin ciki, kaina na sarawa sama-sama, da ƙyar na samu na yi alwala, na yi wanka, na yi sallah. Sanye cikin farar riga jallabiya da kuma farar hula tashi kafa naci na shiga cikin falonmu. Jikina a sanyaye tamkar wanda ya jima yana rashin lafiya. Babu wanda na tarar a cikin falonmu, wanda hakan ya sanya na nufi ɓangaren mahaifiyanmu na tare da ita tana lazumi a kan dadduma kamar yadda ya kasance al'ada ta daga magariba zuwa isha'i, sai kuma ƙanwata da ke zaune a kan kujera tana kallon kundin adana hotuna. La yaya, da yaushe ka dawo ban sani ba, da buƙata bayan amsa sallamar da na yi musu. Ban jima da dawowa ba, na faɗa cike da kasala. Kaga kuwa yaya, daman ina son ganin ka. To ai gani, amma kafin ki soma wannan surutun naki ya kamata na sanar da ke cewa ina jin yunwa. Kai yaya, zancen nawa ne surutu? Ni dai na ce miki ina jin yunwa ko? Na yi ƙoƙarin kawar da maganar. Ai ni ma yunwan nake ji, don haka bara na kawo mana abincin. Yauwa ƙanwar, maza ki kawo mana, ki same ni a falo. Ban samu guri na zauna a falon ba sai da na buɗe na'urar sanya abinci na ɗauko mana robar ruwa da lemo na ajiye mana inda ya kamata. Ban jima da zama ba na afka duniyar tunani. Shin yaushe ne zan samu tozali da kyakkyawa ma'abociyar sanya barima? Yaushe ne zan kai ga kallonta a lokacin da take a gabana tana mai furta min tausasan kalaman ma'abota tausasa zuciya da hilatar zuciyar mai saurare? Yaushe ne idanuna za su hasku ga fararen idanunta ma'abota wanzar da shauƙi ga wanda ya kai kallonsa zuwa gare ta kamar yadda na gani a mafarki? Yaushe ne zan ganta da nufin yaye min hijabin da ta sanya domin zuciyata ta bar wasi? Yaushe ne ɓoyayya za ta zamo bayyananniya? Ni na sani ma ba zan ganta ba, ko zan ganta sai dai a mafarki. Da a ce ina da rabon ganinta, da tuni na ganta. Ba zan ganta ba, saboda ba ta so na ganta ba. Haka zan haƙura ta yi ta min yawo da hankali, zuciyata tana mai siffinta min gaibu. Ni da ita sai dai a mafarki. Don Allah ki yadda na ganki. Wallahi ina da buƙatar ganinki. Na ganki ki ganni, na san ki ki sanni. Don saboda me kake son ganinta? Wani sashe daban daga zuciyata. Son ta kake yi? Ƙaunarta kake yi? A'a, wallahi ba son ta nake ba, ba kuma na ƙaunata. Ba na son ta, ba na ƙaunata. La, yaya wace ce? Sautin muryar ƙanwata ta katse ni, wanda hakan yi gaggawar janyo ni zuwa ga hayyacina. Tsaye na ganta a gabana ɗauke da kayan abinci tana kallona, irin kallon da ke fallasa tsananin zargi da mamakin ta gare ni. Sai a lokacin na tabbatarwa da kaina zancen zuciyar da nake yi ne ya bayyana. Tsawon lokaci muka yi muna kallon juna, na yi mata wuƙi-wuƙi, yayin da ita kuma yanayin kallon da take min kallo ne da za ka yi wa ƙaramin yaron da ka kama zai maka sane. Yaya Anas, da wa kake magana? Ta yi ƙoƙarin lokacin ta ajiye abincin gami da ajiyar zuciya. Shiru na yi gami da kawar da fuskata daga gare ta.
Ya Anas, wace ce kake cewa ba ka so? Shiru ne ya sake amsa mata. Ba za ka gaya mun ba ya Anas? Wannan karon ma ban ce mata komai ba, sai kallonta da na tsaya ina yi kwatankwacin kallon da mata aure za ta yi wa mijinta yayin da ya kama ta tana yi masa sata. Tunda ba za ka gaya min ba, to bari na yi maka wata tambaya. Da ƙyar na samu na haɗe yawu. Menene alamun mutum ya gamu da aljanu, kuma menene alamun mutum ya kamu da hauka? Tsananin mamakin tambayar tata sai na ji gaba ɗaya kaina ya ɗaure, sai dai har lokacin ban tanka mata ba. Saboda a makarantar Islamiyyar mu wani malami ya taɓa gaya mana cewa aljana tana iya auren mutum bai sani ba, amma alamun ta aure shi shine a ga yana magana da mace shi kaɗai alhalin babu kowa a tare da shi. Haka kuma a makarantar Islamiyyar mu wani malami ya taɓa ce mana alamun hauka shine mutum ya riƙa magana shi kaɗai, don haka a nisance shi. Daidai wannan lokacin ya kamata na yi mata bayani tunda ta soma zargin ina da aljanu, amma na kasa magana ko da da nufin kare kaina ne. Gani na ta miƙe daga durƙushen da take tun lokacin da ta ajiye abincin, lokaci guda yanayin fuskar ta ya jirkita zuwa fushi, sannan ba tare da ta sake furta wata kalma ba ta juya da nufin fita daga falon. Ki Asama'u, na kira sunanta a sanyaye. Dakatawa ta yi daga tafiyar da take ba tare da ta juyo ba, alamun ta ji kiran da na yi mata. Ganin ba ta da niyyar juyowa inda nake ne ya sanya na miƙe daga zaman da nake zuwa gare ta. Haba, Sama'u, yanzu da kika tafi me tafiyar taki ke nufi? Na faɗa a maraice ina kallonta. Menene amfanin kasancewa ta tare da kai? Menene amfanin kasancewa ta ‘yar uwa gare ka? Tunda har za ka iya shiga wata damuwa da na fahimta kuma na buƙata amma ka ƙi sanar da ni. Washin menene abin damuwa da ƙin sanar da ke da na yi? To ni ma menene abin damuwa don na tafi na barka da abin da kake ɓoyewa? Yi tafiya ki ƙarar na nuni da fushinki gare ni. To kai ma ai ɓoye matsalar ka gare ni na nufin rashin muhimmanci na gare ka. Sai da na ɗan dakata na ɗan lokaci na yi nazari tukunna na numfasa tare da wanzar da busasshen murmushi a fuskata a ƙoƙarina na kawar da yanayin da ke tare da ni. Sannan na ce, haba ƙanwata, yanzu don wannan kike yin fushi da ni? To ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki ki dawo zan sanar. To yaya? Ta faɗa tana kallo na bayan mun soma cin abinci. Sai kin faɗa. Ni ɗinnan da kake gani ina matuƙar son ganin na damu da ‘yan uwana ta hanyar taimakon su da son ganin na fitar da su daga cikin matsala idan na fahimci suna ciki. Don haka rayuwar iyayenmu ke matuƙar birge ni kuma nake son ganin muna koya daga gare su, musamman idan na tuna da ƙaunarsu, kusancinsu da yadda su ga juna. Haka ne ya sanya nake matuƙar kishin soyayya da Maryam wajen ganin wata matsala ba ta gindaya a tsakaninku ba. Gani nake kamar zan fi kowa farin ciki idan na ga ranar bikinku a matsayin miji da mata, kuma zan ci gaba da tsayawa kai da fata wajen ganin ɗayanku bai kawo tangarɗa a tafiyarku ba. Duk da yake ina sanar da cewa zancen da take faɗa gaskiya ne, amma ni ma sai da na yi tunani kamar tana faɗin hakan ne don ta kama ni a hannu na sanar da ita gaskiyar zance na. Babu yadda za a yi na sanar da ita gaskiyar abin da ke faruwa. Na ayyana hakan a zuciyata. Kuma ka san wani abu? Mm-mm. Irin haka ne fa ya sanya ɗazu da na je gidan su Maryam ban baro can ba sai da muka yi faɗa da ita. Ta faɗa tana kallo na, wanda hakan ya sanya gabana faɗuwa. Da ita Maryam ɗin? Cike da mamaki. Ƙwarai da gaske. To me haɗa ki faɗa da ita? Da zuwa na je gidansu da nufin duba yanayin jikinta, kwatsam sai na tarar da ita a jikin motar wani gaye ya kawo mata ziyara suna zaune har da dariya. Abin ya yi matuƙar bani mamaki kuma ya yi matuƙar ɓata min rai, domin a iya zamana da Maryam ban santa da haka ba.
Ban sake kallon wajen da suke ba, na wuce su raina a ɓace zan shiga cikin gidan kawai na ji ta kirawo ni. Wai, wai, abin ban haushi, Maryam ce ta kalli ƙwayar idanuna ta gabatar min da saurayin a matsayin sabon masoyinta da take muradin aure. Da ƙyar na samu na haɗe abincin da ke bakina sakamakon mummunan albishir ɗin da ƙanwata ke bani. Yanzu kina nufin abin da Maryam za ta yi min kenan? Na faɗa a harzuƙe, lokaci guda kuma na ji kishi ya mamaye ni. Ha ba yaya, kada ka zamto mai son kanka da yawa mana, cewar ƙanwata tana kallo na. Me kike nufi? Ina nufin koma dai menene, to ai a wajenka ta gano. A wannan lokacin ji ne kamar na tuntsire ta da mari na ce ba na son zancen banza saboda ɓacin rai. Ai da ƙyar na samu na sarrafa kaina.